Yin nasiha zuwa ga shugabanni tun daga na kusa har zuwa na ƙololuwa can sama. Kuma tana magana na biyu, tana umarni da yin adalci ga shugabanni da mabiyansu, tun mu ne mafi alkhairin al'umma wanda aka fitar a cikin mutane, kuma yi mana umarni akan mu taru akan kalma guda, akan gaskiya. Kullum ana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an, yi riko da igiya Allah ga baki ɗaya. To igiya Allah ɗin nan fa shine duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kar mutum ya bauta ma Allah da wani abu sai abin da manzo Allah ya zo da shi. Wanda duk ya bauta ma Allah da wani abu wanda ba manzo Allah ya zo da shi ba, to shi bai yi riko da igiyar Allah ɗin ba. Saboda haka dole hakika Allah ya mana umarni da haɗin kai amma akan gaskiya. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana umarni mu haɗu akan gaskiya, akan shari'a, akan imani. Muna shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma yana da sunaye kyawawa, yana da siffofi maɗaukaka. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Babu wani abin da yake alkhairi sai abin da manzon Allah ya nuni akan shi, kuma babu abin da yake sharri face manzon Allah ya tsoratar da mu akan shi. Wani wuri har ruwa ya ce fa wallazi nafsi Muhammad biyadihi ma taraktu fikum shay'an yuqaribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa amartukum bi. Fa wallazi nafsi Muhammad biyadihi ma taraktu fikum shay'an yuqaribukum ila an-nar wa yubaidukum anin janna illa nahaytukum an. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, ban rage komai ba, ba abin da na rage wanda zai kusantar da ku aljanna ya nisantar da ku daga wuta sai da ne muku umuri a kan shi. Ji fa. Kuma ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, ban bar komai ba, ban rage komai ba wanda zai kusantar da ku zuwa ga wuta ya nisanta ku da aljanna fa sai da ne muku hani akan shi. Amma za ka ji wani ya ce shi ya samu wani abu, ko ya shiga ɗakin Ka'aba sai kwana 40 yana ta addu'a Allah ya bashi wani salati wanda zai tsare imaninsa da shi. Kai duk abin da manzon Allah ya zo da shi bai isa ya tsare mashi imaninsa ɗin ba. Yana nan a zaune yayin da ya cika kwana 40 ɗin nan, wasu kawai sai ga wani mala'ika da wata takarda ta haske ya zo mashi da ita. Yana buɗawa sai ga ai abin da yake ciki ai salatul fati ce. Allah sauƙi. Har ka yadda ka ce akwai wani mutum an mashi wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce a haɗa kai da kai. Allah ka shirya da mu. Saboda haka ana son a haɗa kai amma akan gaskiya. Akan gaskiya, kitabullahi wa sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi wasallam babu wani alkhairi face manzon Allah ya yi mana nuni akan shi, kuma babu wani sharri wanda zai zama sharri a gare mu duniya da lahira face manzon Allah ya tsoratar da mu akan shi. Kira da amincin Allah tabbata a gare shi da sahabbansa da tabi'in wanda suka biyo bayan sahabbai da wayanda suka biyo bayan sahabbai ɗin kuma har zuwa ranar haɗuwa da Allah, ranar alkiyama ce. Bayan haka, ya ku ƴan uwa na imani, ya shugabannin musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da cewa mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, mu zamanto masu adalci. Shugabanni Ku yi adalci a cikin shugabancinku, ku kyautata akan mabiyanku, kar ku zaɓi kanku a bisa mafi yawanci daga cikin al'ummominku. Kuna ta jin daɗi da dukiyar jama'a, kun ware kanku da waɗansu 'yan tsiraru, ku kaɗai kuke jin daɗi da nau'i'ikan ni'ima. Ma mota sai ta miliyan 100 suke so da 60 ko mota guda ɗaya miliyan 160. Na sauƙaƙe. Kuna ta jin daɗi da ni'ima iri daban-daban, ku ‘yan kaɗan da ɗan sauran waɗansu waɗanda suke biye da ku su ne muku bambaɗanci. Da yawa daga cikin al'ummomi kuma mutane suna cikin wahala, suna cikin rauni, suna cikin yunwa, suna cikin talauci, amma ku kuna ta wandaƙa, kuna kashe dukiya irin yadda kuke so. Ku sani fa, za fa a tambaye ku, ya ku shugabanni, za a tambaye ku a ranar alkiyama. Kun ji daɗin ku irin yadda kuke so da nau'ukan ni'ima daban-daban, ku da 'yan waɗansu 'yan tsirarun mutane, kun ban mafi yawa a cikin wahala, a cikin rauni, a cikin yunwa, a cikin talauci. Ku sani lallai za a tambaye ku game da waɗannan talakawa wanda suka zaɓe ku, za a tambaye ku ranar alkiyama yaya kuka masu haka. Zaka ‘yan uwa shugabanni, ku yi adalci. Allah yana son masu adalci. Tunda yana son masu adalci aka san su fa, ba ya son su, ba ya son masu zalunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da manzon Allah shi kanshi, manzon Allah da kanshi aka ce wa kafir haka liman ittaba'aka minal mu'minin, kayi ƙasa ƙasa da fuka-fukanka, ma'ana ka tausaya ma mabiyanka, ka tausaya musu, kayi ƙasa ƙasa da fuka-fukanka a kansu, ma'ana kalma ce ta nufin tausayawa. Bi irin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ƙara gaya mashi wa kafir haka, kayi ƙasa ƙasa da ainihin fuka-fukanka game da waɗanda suka biyo ka, suka bi ka da imani. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lallai Allah yana yin umarni da adalci, kuma yana umarni da kyautatawa, sannan da taimaka 'yan uwa makusanta. Kada mutum ya samu daga Allah ya rufa mai asiri tsallake Rigasa ya koma GRA ko Rigasa akwai talauci, akwai talakawa, ba a cikinsa kake ba, har Allah ya azurta ka. Allah ya ji kan Alhaji Amuru Cancanci, duk dukiyar da Allah ya mashi bai yi kyaman talakawansa ba, talakawan da suke tare da shi. Da ɗai bai taɓa tunanin zai bar Tudun Wada ba, nan ya rayu har Allah ya anshi rayuwar shi. Allah sa Allah gafarta mashi, da sauran ire-iren su Allah gafarta masu. Ya zo cikin hadisi cewa Aba Hurairah ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane bakwai za a yi masu inuwa, wato za su shiga cikin inuwa Allah ranar alkiyama, ran da ba wata inuwa sai inuwa al'arshi. Daga cikinsu akwai shugaba adali. Shugaba adali. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Muttafaqu alayhi. Wa fil hadisi alladhi ittafaqa alayhi Bukhari wa Muslim. A cikin wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akan shi, amma Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ce babu wani bawa, ba wani bawa wanda Allah zai ba shi kiwon wata jama'a a hannunsa ya mutu, a ranar da ya mutu yana mai, wato yana mai ha'inta su, wayannan da aka ba shi kiwo din yana ha'inta su, to babu wanda zai zama haka fa sai Allah ya haramta mashi aljanna. Allah ka shirya da mu.
Ji tsoron Allah ya ku shugabannin musulmai, ku sani lallai mafi yawa daga cikin matasa musulmai, yara matasa da yawa sun gama makarantunsu na shan ƙololuwa ɗin. Da kun ga abin da ake ta alfahari da shi, certificate na secondary ko? To yanzu har ma ta kai ba ma maganan certificate, ba ma maganan digiri ake ɗaya ake magana ba, a masters ake magana ko prof ko shi ake magana yanzu. Ga shi nan prof, prof da furori, furori, furori in prof kenan ko furori jam'in prof, prof ko ga su nan da yawa ba aiki. Wasu 'yan tsiraru, wani shi tun daga haihuwar shi ma an nema an fara tanadar mashi inda zai aiki, ko yayi karatun ko bai yi ba. Saboda me? Saboda uban shi yana da hali. Amma ga 'ya'yan talakawa sun yi karatun, sun yi karatun, Allah sauƙaƙe, an ba su haka nan sun kammala makarantun na sama, amma babu wani abin da suke da shi wanda zai shagaltar da su ci gaba da rayuwa yadda Allah ya ce. Cikin garuruka ga su nan ba su da wani aiki wanda yake wata ma'aikata wadda take ƙarƙashin hukuma, to ko ma ƙarƙashin kamfanin ma babu, kamfanonin ba duk an kashe su ba. Mutum ya je Kakuri ya gani kamfanonin da guda kamfani ɗaya na masaka ɗaya sai ka samu ma'aikata sama da 10,000. Yanzu duk babu wannan. Wayannan mutane ina za su, ya za su yi? Haka al'amuran suke gashi nan. Babu wani aiki na wata makaranta ko wani abun nan, ba su da komai na dukiya, balle ma a ce sun tun da ba su samu aiki ba to bari su yi kasuwanci, to ba dukiyan kuma ba abin da za su tafi zuwa kasuwa su sai wani abu su sayar, ba kuɗin, babu maganan kasuwanci. Da yawa daga cikin 'ya'yan musulmai za a gansu suna yawo a cikin bola da wuraren ƙazanta. Ka ga yaro da ɗan buhu da ɗan abin nan ana ɗan ja a kan titi, ko za ta ɗan kamo wata ƴar ƙusa a ɗauka a sa a buhu. Allah sauƙaƙe. An ban mutane sun shiga cikin wani hali. To wayanda suke cikin irin wani hali, ina maganan karatu kuma? Uba bai samu abin da zai ci da iyalin shi ba, su iyalin ne za su nemi abin da su ci da shi, a cikin wahala. Saboda shugabanni su ji tsoron Allah su gyara, ba fa a tambaye su. Malam ya ce za ka ga irin wayannan yara, dan ma yanzu damuna ta wuce, amma da sassafe in ka zo kan titin nan na Rigasa, babban titin nan, musamman a ce an yi ruwa, haka za ka ga yara ga su nan sun shiga cikin abin nan, cikin lambatu ɗin nan, wai suna neman wasu 'yan abin nan. Allah sauƙaƙe. Suna neman abin da za su ci. Wannan kuma ya kasance saboda rashin wanda zai taimake su. Ba wanda zai taimake su zuwa neman ilimi, ilimin na addini ko kuma na sana'a. Dan yaro ya tashi ba ilimin addini ba na sana'a, me zai zama? Zai zama haɗari. Saboda haka warhamuhum ayyuhar ru'asa, ku tausaya ma wayannan ‘ya'ya namu, ya ku shugabanni. Idan kun tausaya mana, yarhamukum, kuma Allah zai tausaya muku. Wa yusa'idukum, kuma ya taimake ku. Wa yansurunakum fi qiyadatikum, ya taimake ku a cikin shugabancin ku. Amma idan an kifa, to kuma za a ga mummunan sakamako. Allah sauƙaƙe. Ɗan uwa, kula Yadda ganin da lokacin yake, ina fatan abubuwan da aka ji za a yi aiki da shi. Allah kuma subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai, ya taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyane da ɓoye. Abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Diba irin wannan musiba, an samu mutane suna tattare. In ka je masu rediyo, 'yan jaridu sun ce mutum 20 sun mutu, to lalibi can wajen 100. A ce an jefa bam har guda biyu a wuri ɗaya, kuma ga cunkoson jama'a. Amma wai ana wasa da hankalin mutane, ana cewa ai mutum 27 ne, a 127 wai su suka mutu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin wannan musiba. Allah ya tsayar da irin wannan bala'i. Ire-iren wannan kashi na tara kenan fa aka yi a ƙasar nan. Buɗe wuta, kashe mutane, ba su ji ba, ba su gano ba, ba su tsokani kowa ba, suna abin da suka gani ya dace da su. Wanda abin ko ba ya damu kowa ba ne ba. Wasu ma noma suke a Maiduguri, aka buɗe masu wuta, aka ce an yi kuskure. Kullum dai shi kenan ita kuskure. A an dai raina mu ne. Allah ya san mana. Mu ce a je a yi zanga-zanga ba. Amma dai muna fatan kowa, kowa ya ƙoƙari ya tsarkake ayyukansa, ya roƙi Allah ya mana maganin wannan musiba. Domin addu'a an ce makamin mumini ko takobin mumini. Amma Allah ya gaya mana cewa mu sani addu'o'in nan maganinsu yadda ake samu su tafi zuwa ga Allah shine aikin ƙwarai. Yace ilaihi yas'al kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Zuwa ga Allah addu'a take hawa, amma aikin ƙwarai shi ke ɗauka ta. To ba ma son aikin ƙwarai, mafi yawancin mu ba maganar zuwa makaranta. In an je makarantar ba za a aiki da karatun ba. In an yi aikin ba za a yi don Allah ba. To ya za a yi musiba bata gama mana ƙasa ba. Sannan kowa ya ƙoƙari ya gyara ayyukan shi. Kowa ya san laifin shi. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuran mu. Assalamu alaikum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.